Wata gaskiya zan faɗa maka a cikin wannan bidiyo. Salamu alaikum. Idan ya kasance kai baka da mata, yanzu ne kake ƙoƙarin samun budurwa wanda dai nan gaba za a ce za ka yi auren kenan, to wannan bidiyo naka ne. Abin da zan faɗa maka kuma cikin wannan bidiyo shine, kamar yanzu misali akwai wanda yana soyayya da yarinya hakan nan, to amma kuma ba a lokacin da suke soyayyar nan zai aure ta ba. Normally abin da ya kamata idan ka fara soyayya da yarinya, to wata 1, wata 2, na uku na a ce an yi muku aure. To amma ku kuma wanda za ku ga aƙalla suna soyayyar nan za su kai kamar shekara 2, wani har shekara 3. To a cikin wannan bidiyo shine zan yi maka bayani ga abin da ya kamata ka yi saboda soyayyar ku ta samu inganci ba tare da kun samu wani matsaloli ba. Abin da yake faruwa da dama, wasu za ka ga an yi aure ba jimawa hakan nan sai ku ga an zo an rabu. To abin da yake kawo wannan process ɗin, wani matsalan abin da yake jawo hakan, kamar yanzu hakan nan kai ne kun yi wata 1 da yarinya, wata 2, har kun yi shekara 2, 3 kuna soyayya. To normally ba kalan maganganun da ba ku taɓa yi da ita ba, na alkhairi ne da na maganan da ba alkhairi ba, duka ba abin da faɗa ba. To kowannen ku ya saba da kowa. To yayin da kuka zo kun gina soyayya, kun yi waye, kun yi abubuwa dai da dama, to yayin da aka auren, to sai ku ga cewa kowa kamar ya gaji da kowa. To kalan wannan sai ka ga matsala kaɗan ta ma ka kasa haƙuri, ko kuma ita ka mata wani abu kaɗan sai ta kasa haƙuri. To abin da yake janyo wannan kalan jimawa ana soyayyar nan ne. To in dai har kai ka san cewa za ka ɗan jima misali kana soyayya, kamar yanzu ka haɗu da yarinya an baka ita, amma kuma aƙalla za ka aure ta ya kai nan da shekara 1 ko 2. To shawara ce wannan nake baka, ba kullum za ka ke zuwa gunta hira ba gaskiya. Duk da dama ko normal a waya ma hakan nan, to kar ka ke yawan kiranta. In yanzu haka aƙalla in kamar satin da kai magana ko ka je wajenta, to ka bari ka ɗan kai kamar sati 1 ko kwana 10 haka ko sati 2 tukunna, sai ka ƙara zuwa ku ƙara yin wani hira. Aƙalla dai kar ya zama haɗuwanku gaskiya na zama koyaushe hakan nan. Ko da ma kuwa 'yar anguwarku ne, to kar ya zama dai kun fiye yawan hira haka da sauransu. Ka yi ta ɗan jan lokacin, to shine za ka ga ko da yaushe kowa yana kewar kowa. A cikin wannan bidiyon da kuna fahimtar a bayanin da nake yi kenan. To amma dai kasance on on, yau ka je, gobe ka je, waye, to har ita yarinyar za ka fita a kanta, ko kuma kai hakan nan ka ji cewa ka gaji da ita hakan nan, saboda me? Ka riga ka saba da ita. To amma yayin da kake ɗan ɗaga ƙafa ɗin nan, koyaushe in ka je a cikin marmari za ku yi hiran ku ka taho, ko kuma ka kira ta a waya a cikin marmari za ka kira ta ku abu nan. Kuma normally ma shi kansa su kira a waya ɗin da waya, za ka ga ai kana maimakon misali katin da kake kira kuke wannan hiran nan, to inda har ba sosai kake hiran ba misali, kaga ɗan wannan katin wani lokaci za ku yi ƙarar da kusan 1,000 ko 500 ko nawa. To da yawan yau ka kira ta ku ƙarar da 1,000, gobe haka, jibi haka, sai ka ɗan ɗaga ƙafa, shi wannan kuɗin ai zai maka wani abun. To abin lissafi ne ake da kuke gani, kake tsara rayuwanka yadda ya kamata. A cikin wannan bidiyo dai ina ga shine kamar takaitaccen bayani zan yi, shine kamar dai takaitaccen bayani da zan yi a wanda misali yake da kalan wannan issues ɗin. Kun fahimta dai. Wannan dai ina ga shine takaitaccen bayani da zan yi. Ina ga wanda suke bibiya na kuma sai mun haɗu da ku a next video a kan abubuwan da na saba kawowa na labarai da kuma koyar da ku abubuwan da ya shafi ilimummuka hakan nan. Na gode. Kamar kullum Abba ABK ni na kawo muku wannan bidiyo.